Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine kashi na 11 a cikin littafin Amanna.
Ya ce, "Awo, aljannan ma kilaki ce kamar ke?" Ta ce, "Ɗan rainin wayo, ka sami yarinya kana lallaɓawa kana cutar ta, me ya haɗa ka da ita? Kuma a yau ba sai an kwana ba, aljanna za ta bar gidana. Ka zo ka ɗauke ta ka kai wa matarka ita, mara mutunci, har kana kira na kilaki." Ya yi shiru yana jin zafin zagin da Zahida ta yi wa iyayensa da sanyin safiyar nan. Ya tabbata a rashin sani ne, da ce ta san da wanda take magana, kowace irin giya ta sha ba za ta zage shi ba. Yana jiyo ihun aljanna tana faɗin, "Wayyo Allah, wayyo anti, ki rufa min asiri, ni ba zan bi shi ba. Kin gani ban san shi ba, ni a wajen ki zan zauna. Kuma wallahi ba na sata, ban ɗaukar miki kuɗi ba. Amma ki tambayi anti Barira ƙawarki, na ganta da asuba ta shiga ɗakin ki ta fito da wani abu a hannunta." Zahida ta duba wayarta ta tabbatar yana kan layi, bai kashe ba, sai ta ci gaba da cewa, "Ai ko saboda wannan ɗan iskan da ya faɗa min bakar magana a waya, wallahi ba zan zauna da ke ba." Sai ya ji ƙarar mari da duka ta sakarwa aljanna. Aljannan na ihu kamar ranta zai fita. Sai ya rantsa idanu, hawaye na kwaranya daga idanuwansa, sai ya ji an kashe wayar. Ya faɗa a bayyane, "Wannan wane irin iftila'i nake ciki? Me yake shirin afkawa rayuwata?" To a fusace sai ya jawo wayarsa ya kirawo lambar Zahida. Ta ki ɗauka, ya sake kira ta sa hannu ta katse, ya sake kira ta sake katsewa, ya ci gaba da kira sai ta ɗauka. Tana magana cikin hasala, "Menene kuma?" Ya ce, "Ki haƙuri, kada ki kori yarinyar nan don bata san inda za ta je ba." Ta miƙe tsaye a fusace ta kama ƙugu ta ce, "Daga ina ta taho?" "Ka zo ka ɗauke ta ka kai ta gidanka tunda ka damu da ita." Ya ce, "To ba ta waya ki taimake ni za mu magana da ita." Ta je ta dungurawa aljanna waya akan cinyarta, tana zauna bakin ƙofa tana kuka, tana linke kayanta waɗanda aka yi mata watsi da su. Hannunta na karkarwa sai ta ɗauki wayar ta ce, "Aljanna ce, ka taimake ni, na shiga uku, yau bani da inda zan je, bani da kuɗin mota, an ƙwace kuɗin da na ranto gaba ɗaya." Ya shiru ya kasa magana don takaici, yana jiyo muryar Zahida tana magana. Zahida ta juya ta kalli ƙawayenta da suka cika falo ta ce, "Kun ji wani irin rainin hankali ko? Wai shi ma ɗan iskan nata, wai aljanna sunansa, wai sunansu ɗaya ma. Yarinyar nan da kuke gani fa ba ƙaramar makira ba ce. Allah kaɗai ya san abin da take shirya mana na tugu a cikin gidan nan. Ta san sunansa fa, amma wai take ce masa aljanna don kada mu gane shi. Idan aka bibiya ma a cikin gidan nan yake, saurayin wata ne a cikin mu ta ƙwace daga batar da kama." Suka yi shewa gaba ɗayansu suka kyakyace da dariya. Huda ta ce, "Rabu da ƙaramar yar iska, har mu za a faɗa wa shirya irin wannan makircin? Ni fa saboda haɗa makirci na, na taɓa haɗa wa wata mata makircin da ta nemi ta ɗaga min hankali don mijinta yana bina. Sai da mijinta ya kashe ta muɗuk har lahira. Shi ma daga baya aka yanke masa hukuncin kisa. Na je na kwashe dukiyarsa na gudu daga garin." Yi girgiza kai ya sake ƙuduryar niyyar ɓamɓaro aljanna daga cikin makiran matan nan kafin su halaka ta. Ba gidan zamanta bane nan tabbas. Ya ajiye zuciya ya ce, "Kwantar da hankalinki, ki yadda zaki ki zo club da daddare mu haɗu da ke. Ko ba kya gidan, ki ɗau taxi ki je can ki jira ni, zan zo in biya kuɗin mai taxi." Ta bai gama magana ba sai ji Zahida ta yi kukan kura ta rufe ta da duka da zagi tana cewa, "Da kika faɗa masa na ƙwace kuɗinki me zai mun?" Nan take sai wayar ta katse. Yana ɗaga ido sai ga Amatalla a gabansa, ran ta ɓace. Da alama ta gama jin abin da yake faɗa tun daga falansa. Jikinta ya ɗauki karkarwa, bakinta na rawa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Izzuddin, da wa kake waya haka? Me nake ji kana kira? Ku haɗu da mace a club?" Sai ya ji hankalinsa ya tashi, ya rasa amsar da zai bata. Ta silale ta zauna a gefensa ta ɗora hannu a ka, yayin da hawaye mai raɗaɗi ya fara kwaranyo mata. Ya faɗa ya maimaita har sau uku shi ma, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta ci gaba da cewa, "Yanzu nan na gama ba Nawwara haƙuri a kanka. Ta ce ta gaji da halinka, ba za ta iya zama da kai ba. Na shaide ka, na kare ka, na ce taimaka uzuri, ba halinka ba ne, don baka da lafiya ne. Kowa mafarki na Kunnuwa na ba su taɓa jin mummunar kalmar da na ji a yau ba. Ko zan zargi kowa a duniya da aikata wannan mummunan aiki? Ba zan taɓa zargin ka da bin mata a kulob ba. Sai ga Allah ya tona asirinka. Da bakinka na ji kana faɗa, da ce wani ne ya zo ya faɗa min, wallahi ba zan yadda ba. Izuddin, ka ci amanata, ka cuce ni a rayuwa, ka yaudare ni da kyawawan halayyarka, har nake ganin ka tamkar wani waliyi na aura. Ina dukan ƙirji ina yabanka a cikin mata, wai ni namijina ya fi mijin wata. Ashe bige bagiro ne. Ina ta cewa kana kula da ni, kana da riƙon addini. Wayyo Allah, wai uban yayana ne wannan mai mugun halin. Wayyo maraici na, yau maraici na yau ya bayyana. Na tabbatar ni marainiya ce. A da da na rasa uwa da uba, bana kiran kaina marainiya, saboda ga ka zame min uwa, ka zame uba, ka zama gatana. Amma a yau da na rasa ka, sai na tabbata marainiya. Ta fashe da kuka mai tsanani, ta faɗa kan cinyarsa. Ya daskare a zaune, ko motsi baya iya yi, ya zuba mata ido yana kallo. Bai taɓa ganin masifar da yake gani ba irin ta yau. Amatullah ce kaɗai a duniya bayan mahaifiyarsa da suka yi amanna da halinsa. Komai ya ce musu ba sa tantama, sun san gaskiya ne. Amma yau gata tana da hujjar da za ta zarge shi, ba shi da kuma kalmar da zai furta mata wacce zai iya kare kansa. Lallai abin da ta ji ya faɗa ɗin haka ne, kalaman ba za su canzu ba, kuma ba za su dawo bakinsa ba. Magana zarar bunu ce, idan ta fito ba ta komawa, wai in ji yan magana. Ya tabbata banda Allah babu mai fitar da shi. Ya faɗa a bayyane cikin marainiyar murya, Amatullah, ki haƙuri ki yafe min, kuma ke ba marainiya ba ce tunda ina raye. Har abada ba zan canja daga riƙon amanar da nake miki ba. Bai zama lallai ki yadda da ni ba, amma ina roƙon ki ki ci gaba da rufa min asiri, ki ci gaba da goyon bayana, ki ci gaba da min kyakkyawan zato, ki ci gaba da min addu'a Allah ya bayyana gaskiya al'amarin nan. Kada ki zarge ni akan abin da kika ji na faɗa, ba haka nake nufi ba. Amatullah ta ɗago ta dube shi duba na takaici, fuska sharɓe da hawaye, gumi da majina dukkan sun yi kace-kace a fuskarta. Ta fusata ta miƙe tsaye ta ce, zargi? Zargi fa kace? Ai ba maganar zargi ana. Muna magana ne akan zahiri, abin da na ji da kunnuwana, na gani da idanuna. Izuddin, ka bani mamaki. Ba zan sake yadda da kai ba, balle abin da za ka faɗa nan gaba. Idan aure za ka yi, kai auren ka mana, amma kilaki, kilaki a kulob kake bi? Zan sake yadda da wani mutum a duniya ba, tun daga kanka. Na maka alkawari ba mai jin maganan nan in dai ta ɓangare na ne, amma ka sani yadda Allah ya tona maka asiri a wajena, in har baka daina ba, sannan hankali duniya gaba ɗaya za ta gane halinka. Domin Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Na gode da Allah ya sa ni ce na ji wannan abu ba na wara ba. Da ita ta ji, da yau sai ta maka ihun da kowa zai ji har da surukanka. Izuddin, me muka rage ka da shi da zaka ci amanar mu? Da ma a ce mafarki nake, zan farka daga barci in ga ba gaskiya ba ne. Ta rushe da kuka, ta jawo gefen mayafi tana sharce hawaye da hanci. Sun koyar da kai ƙasa ya shiru tamkar ruwa ya cinye shi. Muryar sana rawa ya ce, ni ne zan ce dama mafarki nake yi, kuma dama ba zan farka ba sai a Darus Salamu. Allah ka san komai, Allah kai ne shaidata, ka fitar da ni daga cikin mawuyacin halin da na shiga na wannan zargi. Ta ci gaba da magana cikin murya mai karkarwa saboda masifar da ta shiga ciki. Zan zauna da kai, amma ka sani ba a bari a kwashe duka, kuma mutunci madara ne, in ya zube baya kwasuwa. Zan rufa maka asiri, ba zan faɗa wa kowa ba, saboda idan na tona maka asiri, na tona wa ‘ya'yana asiri, na tona wa kaina. Hakan kuma ban yi wa mahaifina adalci ba, saboda ya mutu yana alfahari ya zaɓar wa ‘yarsa ƙwaya ɗaya tal da yake ji da ita miji na gari. Ta sake fashewa da kuka yayin da hawaye mai raɗaɗi ya sirnano daga idanuwan Izuddin. Ya cije baki, ya rintsa ido, ya girgiza kai mai tsanani har sai da Amatullah ta tsorata. Ta zaci ihu zai kurma, alhali suna maganar su cikin sirri. Ya yi ajiyar zuciya, ya jingina kai da bango ya ce, ni na san akwai ranar da da bakinki za ki dawo ki canja wannan kalaman da kika jefe ni da su. Za ki dawo ki tabbatar min ni ɗin nan da kika shaida.
Tabbas haka nake, ba yaudarar ki nake ba. Sai kin dawo kin tabbatar min tabbas baki zama marainiya ba, kina da mijin da yake kula da ke. Za ki yi amanna da duk abin da nake aikatawa. Ta dube shi duba na takaici ta ce, "Na daina amanna da daɗaɗɗen kalamanka. Wannan magana zargi da kake ka ajiye ta a gefe, abu fa na ji ɓaro-ɓaro a zahiri. Ina kokwanton zuwa ranar da wannan gurɓataccen suna da na laƙaba maka zai gyaru. Babu ranar da gurɓatacciyar halayyar nan taka wacce ta bayyana za ta gushe. Ina kokwanton wannan ranar da kuma zan sake yin amanna da kai." Ta shiga ban ɗaki ta wanke fuskarta, ta goge da tawul ta fito. Ta dube shi ta ga yana zaune ya riƙe kai, jikinsa ya yi sanyi. Ta ji kamar tausayinsa zai kama ta. Nan da nan sai ta yi ƙoƙarin yakice shi, ta wurgar, ta wulla masa harara ta ce, "Ka fito ka sallami baƙinka, kada su zaci wulaƙanci kake musu ko kuma su gane halin da kake ciki. Sun daɗe da zuwa, har na ga kamar ranka mai saɓace, ya ma fara zargin kana masa wulaƙanci. Haka ne kuma, don gaba ɗaya mu wannan abu ya shafe mu, babu wacce kake so, ba wacce kake tunawa sai aljanna." Ta fice a fusace, ya bi ta da kallo yana karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƙyar ya tashi ya shiga wanka, wankan ma babu sabulu. Ya fito ya saka jallabiya ya ƙaraso falo yana tafiya da ƙyar kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki. Ya miƙa Kamis hannu suka gaisa, shi ma Kamis a sanye jikinsa yake baya walwala. Sahiba da yaranta suka gaishe shi suka yi masa sannu da jiki. Izuddin ya samu kujera ya zauna, aka yi jigum. Kowannensu hankalinsa ba a jikinsa yake ba, daga matan Izuddin ɗin har shi kansa, haka Kamis da matarsa, don su ma sun rikito wata masifar da safen nan ma kafin su fito, don sai da suka tafka rigima. Sahiba ta gama bincike, ta binciko Zahida wacce wa laƙabi da Sahiba tu a wayarsa. Har ma ta kira Zahida sun yi zage-zage a waya. Sahiba dai kiras take jira ya bata takardarta ta yi gaba. To suna zaune cikin wannan hali sai wayar Kamis ta ɗauki rori, ya kiyaye amsa, sai Sahiba ta harare shi. Izuddin ma harara ya jefa masa. Tabbas sun fahimci mai kiransa a waya Zahida ce, babu tantama. Da Kamis ya gaba sarki sai Allah, sai ya amsa kiran da aka damu ana ta yi. Yana ɗauka ta fara magana. Ba su ji me take cewa ba, amma tabbas sun jiyo muryar mace take magana. Shi dai sun ji amsar da ya bata, ya ce, "Me ya faru aka kore ta?" Izuddin ya gaskata maganar aljanna Zahida take yi masa. Kamis ya sake cewa, "Tunda haka ne, ya zo ya kai ta inda yake mana." Izuddin da Sahiba suka haɗa ido gaba ɗaya, suka juyo suka dube shi, sai ya katsa wayar ya miƙe tsaye. Ya juya ya dubi Sahiba ya ce, "Dama kin ce min a nan zaki wuni ko? To zan dawo da yamma in mayar da ku gida." Sai ta zabura ta miƙe tsaye fusa ta ce, "Ƙafa ta ƙafarka, ko mu yi ni a nan tare ko kuma mu koma gida mu yi ni tare." Amatullah ta ce, "Haba Sahiba, ya haka ne wai, me yake faruwa?" Sahiba ta sirnano da hawaye ta ce, "Amatullah, ba za ki gane ba, ni na san abin da yake nufi. Wato ni ya zo ya jibge ni a nan gidan kamar wata banza, shi kuma ya shiga gari yana yawo ko?" Sai mamaki ya kama Amatullah da Nawara, suka rasa abin da take nufi da wannan kalamai nata. Ya za a yi ta ce duk inda mijinta ya sa kafa sai ta tafi? A ina ake yin haka? Nawara ta ce, "Au, yinin a gidanmu shine aka zama da ke banza? Ya za a yi ku zo yi a cikin mata? Kin san dan Izuddin ba shi da lafiya ne, da tare za su fita su bar mu a cikin gida." Izuddin ya miƙe a sanye ya nufi Sahiba, ya faɗa cikin murya ta bata umarni ya ce, "Sahiba, kuma zauna kan kujera. Kada ki tayar da hankalinki, ki bar shi ya je da yamma sai ya zo ya ɗauke kuɗin, babu komai." Ta koma ta zauna tana huci, zuciya tana tafasa. Mamaki ya hana Kamis yin magana, harara kawai Sahiba take masa. Izuddin ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Wuce tafi uzurinka, kada ka damu da hayaniyar mata don Allah." Kamis ya ce, "Au, dan kin samu na fito unguwa da ke har kuma abin ya zama haka? To ki sani, ki rubuta ki ajiye, yau 14 ga watan shidan shekara ta 2014 ko? To rana ta ƙarshe kenan da za ki fito unguwa a wannan shekara. Sai dai ki fito ba da yawuna ba." Sahiba ta ce, "To bismillah mu zuba." Izuddin ya kai Kamis bakin mota yana ba shi haƙuri, shi kuma yana ta faɗa da kumfar baki, yana ta jero masa ƙarairayi akan abin da ya sa Sahiba take masa, wai kishi ne don ta ji zai aure Izzatu.
Wayarsa ce ta ci gaba da ƙara. Izuddin ya leƙa ya hango sunan mai kira, Sahiba 2, amma ɗan rainin hankalinsa ya ce masa, Sahiba ce mai lambobi biyu. Kamis ya ɗauka da sauri, bai bari ta yi magana bai ce, "Na ce maka gani nan zuwa, ina hanya." Ya juyo ya kalli Izuddin ya ce, "Haruna ne, dillalin nan da na ce zai nuna min filin siyarwa a Kubwa, shine zan je in gan shi. Ka san na faɗa maka na fi so in yi gini kafin in auri mata biyu, ga yara kuma duk a gidan haya, ai ba daɗi. Gara in gina ɓangarorin mata biyu kamar da yadda kai ɗin nan." Izuddin ya turo baki ya gyaɗa kai ya ce, "Hakan ya yi daidai, Allah ya taimaka." Kamis ya shiga motarsa ya tafi, yayin da Izuddin ya shigo gida ya kalli Sahiba, ta kalle shi. Ya mata magana da ido, alamar za su yi magana nan gaba. Nawara da Amatullah suna ganinsa sai suka kawar da kai gefe, babu mai kallon fuskarsa har ya wuce cikin ɗakinsa. Alwala ya ɗauro ya kama hannun ɗansa Faruk suka tafi masallaci. Ba su dawo ba sai da yamma lekes. Har yanzu dai Sahiba da matansa suna zazzauna a falo suna hira. Da ganin hirar ba wanda yake jin daɗi, ya wuce ɗaki jikinsa sanye. Amatullah ta daure ta tashi, ta zubo masa abinci a filet, ta bi shi ɗaki ta kai masa. Yana rawar jiki ya karɓa yana ta godiya. Ta buɗe firij ta ɗauko ruwan sanyi ta ajiye a gabansa. Nan ma godiya yake yi. Ta ɓata fuska ba walwala a fuskarta. Ta fice ba tare da ta ce masa uffan ba. Ya dinga tura abincin nan ba don yana jin daɗinsa ba, sai don kada ciwo ya dame shi. Ya gama ci ya sha maganinsa, ya miƙa ƙafa ya yi zaman daɓaruwa ƙasa kansa sunkuye. Ya rasa abin da yake masa daɗi a duniya. Hakika rayuwarsa ta gama wargajewa tunda Amatullah, matar da tafi kowa son sa, tafi kowa yadda da shi, yau tafi kowa zarginsa da rashin yadda. Allah ka fitar da ni daga wannan masifa, abu sai gabe yake ƙara yi, ya faɗa a bayyane yayin da ƙwalla ta cika masa ido. Ya ji yana ta kiran magariba, ya tashi ya alwala ya fito babban falo, ya iske babu kowa a falo, sun shiga ɗakunansu don yin sallah. Sai ya wuce masallaci, a nan ya yi sallar magariba da isha, sannan ya dawo gida. A kan dining table ya iske su dukkansu tare da yaran suna cin abinci. Amatullah ta yi ƙarfin hali ta ƙirƙiro murmushin dole ta ce, "Aban Faruk, ka ƙara suga kujerarka mu ci abinci." Ba don ransa yana so ba, sai dan ya kasance mai laifi baya so ya ƙara yin wani laifin. Sai ya zo ya zauna suka haɗu aka ci abinci tare. Nawara dai ta dage gaba take yi da shi, ko kallon inda yake ba ta yi, har sai da Sahiba ta kula da hakan. Ya gama ci ya tashi ya shiga ɗaki ba tare da ya ciwo da kowa ufan ba. Yana shiga ɗaki ya kashe fitila ya kwanta ya ɗora hannu a ka ya dinga kuka. Sai da ya kuka ya gaji yana mai addu'a, idan masifan nan mai karewa ce, Allah ya kawo ta cikin gaggawa, idan kuma ba mai karewa ba ce, Allah ya yayyafa mata ruwan sanyi, ko kuma Allah ya ɗauki ransa ya huta. Bayan ya mutu sai gaskiya ta bayyana.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku tara a cikin kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. A taimakawa wannan tasha taku ta Dandalin Littattafan Hausa da subscribing, comment da kuma liking don mu samu ƙarfin gwiwar kawo muku littattafanmu na gaba. Mun gode.